Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Fasto Elijah Ayodele ya soma baki game da ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC mai mulki a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, don na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church, Fasto Elijah Ayodele, ya yi hasashen siyasar Kano a 2027. Fasto Elijah Ayodele ya gargaɗi gwamna Abba Kabir Yusuf kan burinsa na neman wa'adi na biyu a 2027. Hakan na cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Oso Oluwatosin ya sanya wa hannu da Tribune ta samu. Ayodele ya ci Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi duk mai yiwuwa domin ganin bayan gwamnan a zaɓen 2027 da ke tafe. Fasto Ayodele ya bayyana cewa tsohon gwamnan Kano ba zai lamunci Yusuf ya koma kan karagar mulki ba karo na biyu. Wannan gargaɗin na zuwa ne bayan sauya shekar gwamna Yusuf daga NNPP zuwa APC, lamarin da ya janyo saɓani tsakaninsa da Kwankwaso. Ayodele ya ce sauya shekarar Yusuf zuwa APC ta hassada rikicin siyasa mai tsanani idan ba a kula da lamarin da hikima ba. Ya ce wa'adi na biyu na gwamna Abba Yusuf na cikin matsala sosai, sauya shekar zuwa APC za ta kawo masa rudani da matsala. Ayodele ya kara da cewa Kwankwaso zai yi amfani da duk wata hanya ta kuɗi, siyasa, shari'a domin bashi matsala a zaɓen. Ya ce tsohon gwamnan zai saya sayin daka domin ganin an daƙile burin Abba na neman wa'adi na biyu a Kano. A cewarsa, gwamnan ya shirya fuskantar matsaloli mafi muni domin zai yi komai domin hana shi dawowa mulkin. Fasto Ayodele ya kuma hasashen cewa za a shiga wani yanayi na rikicin tashin hankali a siyasar jihar Kano. Ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sanya ido sosai kan jihar, yana mai gargaɗin cewa abubuwa na rikidewa idan ba a ɗauki mataki ba. Bugu da kare, Ayodele ya yi gargaɗi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan masu sauya sheka zuwa APC. Ya ce ba dukan masu komawa APC ke da niyyar taimakawa Tinubu a zaɓen 2027 ba, inda ya ce daga wasu cikinsu suna da manufar hassada rikici da durkushewar jam'iyyar APC daga ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.